Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Da za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa.
Fashi da ya zo ya gani ta wajen window, sai saka bindiga a kunne na haka. Ni kuma ban san me ba, ina bacci, sai na firgita, sai na tunkuɗe shi, kuma sai ɗauka wai zan ƙwace bindigar ne. Za ka ƙwace min bindiga? Sai na riƙe bindigar haka da ƙarfi, na ki sakewa har ya harba ta. Yana juya ta da kaina, ni ina riƙewa. Ya fi ni ƙarfi a zahirin halittarsa, amma kuma Allah da ni yake tare, shine bambancin. Ya riƙe, za ka ƙwace bindiga? Ina shiru. Yayyayi ya juyo ta ya gagara, kuma har ga Allah ƙarfinsa kai ka san ya fi ƙarfi na, amma wallahi Allah bai bashi iko ba. Kuma ban nuna wai wani ƙarfi na isa na riƙe ba, kawai haka na riƙe ta, amma gagara lankwasa ta. Ku fita, a fita a motar, jama'a suna ta fita, ana ta fita, ana kwanta a ƙasa. Yana ta ƙoƙarin har ya juyo ya harbe da ita, yana harbin amma baya samu, nan na riƙe da ita. Ina ga yayi harbi akalla ba zai gaza guda uku ba. Har a lokacin hannu na akwai inda ya dan shata haka, ya nuna alama din, ko yanzu akwai, dan a hannun nan na riƙe ta haka. Bayan ya gama sai sauko, yana ga ai na ga kayanka, na ga kaza da kaza, kayan jiki na kala blue ne, har ya kula da komai. Muna fita a ƙasa, aka ce jama'a su fita, su fita. Ya zo duk cikin mu ya gagara gane ni, kuma ga kayan su ne a jiki.
Bayan kai ruwa rana kan wanda zai yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a jihar Gombe, Farfesa Isa Ibrahim Ali Pantami ya sanar da janyewarsa daga neman takarar gwamnan na jihar Gombe a jam'iyyar APC. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki ya sanar da janyewarsa daga takarar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar APC, yana mai zargin karya dokokin zaɓe da rashin adalci a tsarin zaɓen fidda gwani. Hakan na cikin wata sanarwa da Barista Ibrahim M. Attahir ya fitar a madadin ƙungiyar Pantamiya Movement a yau Talata. Pantami ya bayyana cewa jam'iyyar ta kasa samar da muhimman bayanai da hanyoyin sadarwa da suka dace domin gudanar da sahihin zaɓe mai gaskiya da adalci. Ya ce matakin janyewar tasa ya biyo bayan tuntuɓa da magoya baya da kuma abin da ya bayyana a matsayin rashin bin tanade-tanaden dokar zaɓe ta shekarar 2026 a zaɓukan fidda gwani da aka gudanar a jihar. Haka kuma ya zargi shugabannin jam'iyyar da nuna halin ko in kula duk da umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci. Pantami ya gode wa matasa da mata da suka tallafa masa, musamman waɗanda suka haɗa kuɗi domin sayan fam ɗinsa, tare da buƙatar magoya bayansa da su kasance masu zaman lafiya. Ya kuma ce ƙungiyar Pantamiya za ta sanar da mataki na gaba da kuma sabon tsari na siyasa nan gaba kaɗan.
To ai shekara 2n Kawu wannan ta fi shekara 20 ɗin Kwankwaso a siyasa, domin Kwankwaso har ya gwamna 99, 2003, 2011, 2015, 19, sanata daga 15, 2019. Hanyar Madobi ta fi ko ina lalacewa a jihar Kano. Yan garin su kullum suna fama da abubuwa, suna talla. Bai makaranta da shi ba zai makaranta mai kunya ta gwamnati, private school of nursing bai je kai masa a garin. Ai barin baka labari, idan Abdullahi ba yana tura sakonsa, shi ya san saƙon da wani ke ai saƙon na jagoransa ne, ba kuwa ba. Ai tun da Kawu ya fara siyasa, tun daga 93 till date, Kawu ko a office ɗin mai unguwa ba shi da case. Amma ka je ga jagoransa haka yake. 2007 sai da aka mai white paper. Me yasa aka mai paper? Da aka dawo daga 2011 zuwa 2015 ya aka da yan fansho, har gobe na da case a EFCC. Daga 2023 zuwa yanzu sai da jam'iyya ta kai shi kara akan kuɗin yan takara. Amma da za a ba wa chairman fundraising wanda zai haɗa kuɗi wanda za a ba injiniya Abba Kabiru Kawu sanata, Kawu shine wannan chairman din. Duk wanda aka ɗauki amana ta kuɗi aka ɗauka aka bashi aka wani lafiya, kai ka san wannan mutumin nagartacce ne. Su yayin gidansa haka suke, ya case ɗin Novomed, ya case ɗin ɗalibai, ya case ɗin Ramadan, ya case haka suke da kasa.